Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ladidi Kwadaga na marubuciya Binta Umar Abbali, wacce aka fi sani da Bintu Batula, wanda yake zuwar muku daga tashar Maman Al'amin TV tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda shiru ya yi masa yana driving, Yusuf ya dinga masa mita har suka isa masauƙinsu. Motarsu na barin gurin Ɗalha ya miƙe da niyyar shiga gida yana miƙa wa Yahaya hannu suka yi sallama, kowa ya shiga gida. Cikin bacci ta ji kamar muryar Ɗalha yana tashinta, ta miƙe zaune tana gyara ɗaurin ɗankwalinta. Hasken fitilar ƙwai ta ƙaro ta ce, lafiya kake tashi na bacci na ya yi nisa wallahi. Ɗalha ya zauna gefen katifar da take zaune ya ce, wasu mutane ne suka zo yanzu wai suna neman Ladidi. Buɗe ido ta yi sosai gabanta na faɗuwa ta ce, wace Ladidi kuma? Wacce yinin yau bata fita ba balle a ce ta yi Kwantar da hankalinki iya, su ma ba su ce ta yi komai ba, sun dai ga gidan sun ce gobe za su dawo da safe. Iya ta yi jigum tana kallon Ladidi da ke sharar baccinta ta ce, ka ganta nan ta sha wahala kafin bacci ya ɗauke ta. Motsi kaɗan sai ta ce kunnenta. Ɗalha ya ce, da alama ai kunnen ba ƙaramin bugu aka yi masa ba. Iya ta share hawaye cike da tausayin jikar tata ta ce, ko waye wannan ba ƙaramin azzalumi ba ne wallahi. Shiru Ɗalha ya yi domin ba ya so ya tanka maganar, ya san laifin Ladidi ne. Miƙewa yana mata sallama har zai fita ta tsayar da shi tana cewa, ka ce gobe babu koko ko? Eh, kin san za mu fita da safe. Sai dai hanzari ba gudu ba, mutanen da za su zo. Kuma dole mu jira su domin mu ji da abin da za su zo da shi. Lokacin da su Hakim suka koma gida babu kowa a falo sai General kawai, duk sun je sun kwanta. Yana zaune yana jiran dawowarsu. Ko zama bai bari sun yi ba ya ce, kun sami inda take? Yusuf ya ce, i Daddy mun samu, saboda dare ya sa muka ce mu bari gobe da safe sai mu koma. Daddy ya miƙe tsaye yana kallon su ya ce, Allah ya kai mu gobe, ni ma da ni za a je domin in ga yadda yarinyar take. Shiru suka yi kai a ƙasa sai da ya wuce. Hakim ya zube cikin kujera yana shafa kansa ya yi wata muguwar gajiya. Yusuf TV ya kunna ya zauna yana faɗin, duk yadda kake ganin ka gaji ni na fi ka gajiya wallahi. Hakim ya yi masa shiru yana lumshe ido, miƙewa ya nufi. Ko ya samu ya samu sassauci a zuciyarsa. Da safe da ƙyar Iya ta taimaka wa Ladidi ta yi wanka domin jikin nata ya ƙara ɗaukar zafi, musamman gefen wuyanta wanda da ƙyar take iya motsa shi, har ɗan kumbura ya yi. Tana zaune cikin wani leshi wanda ya gaji da koɗewa ya yi haske sosai. Ɗinkin riga da zani ne da ɗankwali. Iya ma ta shirya tsaf, hijab ɗinta na ajiye a gefe. Ɗalha ya shigo ya tarar da su suna karyawa, Iya na lallaɓa ta ta sha koko. Tana ƙin sha saboda zafi da take ji a gurin haɗiyar abu. Shi ya sa ma ko ƙosai ba ta ci ba. Iya ta ce, har yanzu ba su zo ba ko? Ɗaga kai Ɗalha ya ce, ga shi yanzu ƙarfe 8 ba. Ta ce, to ai sai mu fita domin ba za mu tsaya su katse mana abin da muka yi niyya ba. Ya ce, haka ne kuwa. Hankalina ya ƙara tashi da yadda na ga yarinyar ta tashi da jiki yau. Iya ta ce, yanzu da ƙyar take haɗiyar koko, don ta ƙi cin ƙosai ma. Kallonta Ɗalha yake cike da tausayi, sallama suka ji daga waje. Ɗalha ya miƙe da sauri ya fita. Gaban shi ne ya faɗi ganin hamshaƙin mutum jingine da mota. Fuskokin su Hakim yake ƙarewa kallo yana so ya fahimci ko su ne mutanen jiya. A hankali ya ƙarasa kusa da su ya ɗan rankwaɓa gami da faɗin, barka da zuwa ranka ya daɗe. Janar ya miƙa masa hannu fuskarsa a sake ya ce, barka ka dai samari, fatan mun same ku lafiya. Ɗalha ya ce, lafiya lau Alhaji. Hannu ya miƙa wa su Hakim suka yi musabaha. Hala ku ne baƙinmu na jiya da daddare ko? Yusuf ya ce, mu ne wallahi. Ɗalha ya ce, to bari in shiga gida in sanar da mahaifiyata. Dama yanzu muke shirin fita. Janaral ya ce, babu laifi samari. Ɗalha ya shiga gida cikin sauri. Gogonku na tsaye jikin mota ya harɗe hannuwansa a ƙirji jira su ƙara yin ido huɗu da mara kunyar yarinyar nan ya ga ta yi ladab ko kuwa. Minti 5 Ɗalha ya dawo da sauri ya ce, bismillah Alhaji, ku shigo daga ciki. Bayansa suka bi, yaran unguwa da ke tsaye na kallon suka biyo su yuuu. Ɗalha ya buga musu tsawa suka koma gefe. Wasu na cewa Ladidi ce ta je ta jawo fitina. Mai koko na zaune gefen tabarma ta lulluɓe jikinta da mayafi, suka yi sallama suka shiga gurin zama ta nuna musu. Tana musu barka da zuwa cike da mamakin su. Suka zauna babu ƙyanƙyamin komai domin gidan tsaf yake, tun safe ta yi shara da wanke-wanke ko'ina tas, iskar safiya na kaɗawa.
Gaisawa suke cike da mutunci, Janaral ya ce, ina fata nan ne gidan su. Koko ta ce, ƙwarai kuwa nan ne Alhaji. Ina fatan ba wani abu. Cike da tausayi yake kallon ta ya ce, mu ne dai muka yi mata laifi. Kafin ya gama maganar shi Ladidi ta bayyana a gurin, ta tsaya a tsakiyar tabarma, idonta a kan Hakim, suka ƙura wa juna ido. Ihu ta kurma tana nuna shi da hannunta ta ce, iya, ga shi nan shi ne ya dinga dukana kamar zai kashe ni. Wallahi iya shi ne. Allah ya kawo shi gidanmu mu ɗauki fansa domin. Cike da mamaki Janaral yake kallon Ladidi da ke tsaye kansu. Ɗalha tsawa ya daka mata ta matsa daga kan mutane, amma kamar ƙara ingiza ta ake, tana yi kamar za ta kai wa Hakim duka. Janar ya kalli Yusuf da alamun tambaya. Yusuf ya ce, sosai Janar ya yi mamakin ƙanƙantarta, ya kalli Hakim cike da takaici ya ce, me ye abin duka jikin wannan ƙaramar yarinyar? Sunkuyar da kansa ƙasa ya yi yana jin tsoron kar Dadi ya tsinka shi a gaban mutane. Ladidi ta ruga kicin da gudu, duk suka bi ta da kallo. Ɗalha kamar ya san abin da za ta yi ya miƙe da sauri zai bi ta. Sai ga ta ta fito hannunta riƙe da doguwar muciya da iya take dama koko. Ta yi Hakim ya san gurinsa ta nufo sai ya shirya tsaf. Ta ɗaga muciyar da ƙarfi za ta maka masa, ya riƙe ta da sauri ya fusgo ta, sai ga ta ta faɗo jikinsa. Cike da mugunta ya wurgar da ita gurin, kanta ya bugu da bango. Ihu ta kurma tana faɗin wayyo kaina. Ɗalha ya zo ya ɗaga ta cike da jin haushi ya kwarfa mata mari yana faɗin, ashe rashin lafiyar naki na ƙarya ne? Janaral ya ce, yi mata a hankali samari. Ɗalha ya ce, Alhaji baka san halin yarinyar nan ba ne. Janaral ya ce, ko ma meye dai ni ta burge ni tunda take ƙoƙarin ƙwatar 'yancinta. Ga wanda ya cuce ta saboda rashin imani. Kamar Hakim da shekarunsa da komai ya zage ƙarfin shi kan yarinya ƙarama kamar wannan. Mai koko ta ce, Alhaji ba mu gane me kake nufi ba. Janaral ya ce, wannan da yake zaune shi ne ya sumar muku da ita jiya, ni ne kuma mahaifinsa. Na zo domin in nemi afuwarku. Iya ta miƙe tsaye da sauri ta gyara ɗaurin zaninta ta ce, ko da na ji. Shi ya sa na ga yana sinne kai tamkar ɓarawo a hannun mata, wato dama kai ne kake ƙoƙarin. Babu shakka Ladidi ta kurmance sai mun yi shari'a da kai. Wani mugun haushi matar ya ji a zuciyarsa ya ce, da za ta kurmance ma ai da kowa ya huta da alaƙaƙai. Ladidi ta taso da sauri tana riƙe Iya tana kuka take faɗin, iya kar ki bar shi, ni ma ba zan bar shi ba. Janaral ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe abin ya yi tsanani haka? Shi ya sa zuciyata ta kasa aminta. Na ce dole sai na zo na ga halin da take ciki. Tabbas dole ki ɗauki hukunci iya, amma ki zauna mu yi magana da ke ta fahimta. Mai koko ta koma ta zauna tana mai da numfashi, Ladidi ta jawo jikinta ta rungume ta tana rarrashinta. Haushi duk ya tike Ɗalha. Ya kalli Janaral a natse ya ce, Alhaji ka kwantar da hankalinka don Allah. Ni na san duk abin da ya faru da dalili, haka kurum shi ba zai kama ta ya doke ta ba. Janaral ya ce, haka kake gani samari, ina ce ga shi nan a gabanka ya wurgar da ita da mugunta ta buga kanta a bango. Ko baka gani ba ne? Ɗalha ya ce, na gani Alhaji, ai kana ganin abin da ta yi masa ko? Shiru Janaral yana girgiza kansa. Ɗalha ya buga wa Ladidi tsawa tare da faɗin, yi mana shiru shashasha kawai, kin buɗe baki kina. Iya ta ce ƙyale ta ta yi kukanta. Janaral ya ce, ina mai ba wa zuciyoyinku haƙuri sosai domin na rasa da me zan fara a halin yanzu. Amma kafin wani hukunci ya biyo baya ina roƙonku da mu je mu kai yarinyar nan asibiti a duba ta. Domin hankalina ya tashi da jin maganar da kika yi. Ɗalha ya ce, dama yanzun za mu tafi asibitin cikin gari. Miƙewa Janaral ya ce, maza ku fito mu je, Allah ya kiyaye gaba. Mai koko ta zura mata hijabinta tana goge mata fuska suka fita. To gurin shiga mota ma Ladidi ƙi ta yi ta dinga turjewa wai bata yarda ba, gurin yankan kai za a kai su a siyar musu da kai. Da ƙyar Dadi ya rarrashe ta ta shiga motar. Hakim kamar ya ɗora hannu a kan. Cikin gari suka fita, Janaral ya ce za mu samu private hospital a nan kurkusa sai mu tsaya kawai ba sai mun je babban asibiti na Murtala ba. Ɗalha ya ce za a samu Alhaji. Ya ce sai mu tsaya a nan kawai a duba ta. Cikin brigade suka samu hospital, Hakim ya kashe mota duk suka fito suka shiga ciki. Idan da kuɗinka babu wahala da ƙasƙantar da kai da za ka yi. Ɗalha ya yi mamakin yadda ma'aikatan asibitin suke karrama Alhaji sai rawar jiki suke. Nan aka yanki kati, likita na ofis, Janaral ya ce da Ladidi ta zo su shiga tare. Maƙale kafaɗa ta tana ɓuya bayan mai koko. Murmushi ya ce zo mu je ciki doctor ya duba ki kin ji ko? Ladidi ta zumburo baki gaba ya ce da wa da wa kike so mu shiga tare? Shiru ta masa. Haushi ya sa Ɗalha ya buga mata tsawa tare da faɗin Idan baki sake ta ba wallahi sai na zo nan na gaura miki mari. Mai koko ta ce, ka ga Ɗalha, rabu da ita don Allah. Ina dalili, ni fa wannan asibitin bai kwanta min a rai ba. Asibiti ko ina sanyi, hatta ƙafarka in ka ajiye ta a ƙasa sanyi, ga wasu abubuwa a bango. Na ji fa ana cewa wasu asibitin duk ɓarna suke aikatawa. Gara mu je na Murtala kawai. Takaici ya hana Ɗalha cewa komai. Janar ya ce, iya, wannan hospital ɗin ana biyan kuɗi saɓaninsa da na gwamnati kenan. Kin ga ai ba za mu bi wannan dogon layin ba. Ki yi haƙuri mu shiga tare da ke, babu abin da za a yi mata. Mai koko ta kalli Ladidi tana yi mata magana ƙasa-ƙasa, sannan ta sake ta suka miƙe. Janaral ya yi gaba suka bi shi a baya. Ɗalha ya nemi guri ya zauna yana sauke ajiyar zuciya. Hakim kuwa takaici ya hana shi cewa komai, ya rasa me yasa Dadi ya damu da al'amarin yarinyar nan wallahi. Shi kuwa Yusuf dariya yake wa Ladidi ganin yadda take ta kalle-kalle, ƙauyancin da kawai take. Doctor suka gaisa da Janar cikin mutunci yana tsokanar Ladidi, bata san ma yana yi ba domin tana can tana kallon TV maƙale a bango na wani Indian film na faɗa, amma ba fassarar Hausa ba ce. Dariya ta ƙyalƙyale da shi ta ce, iya, kalli wannan fim ɗin ki gani don Allah. Na faɗa miki aftan nan ɗan bala'i ne. Shi ne fa Singam da nake faɗa miki. Janar da dakta suka saki baki suna kallon mara lafiya. Ta yi tsalle gaban TV tana kallo tamkar za ta rikito da ita daga sama. Wannan karon kunya ce ta kama Iya ganin abin da Ladidi take babu kamun kai. Ƙoƙari kawai take ta yi tsalle ta taɓo tibin da jarumi Ajay Devgn yake ragargazar 'yan gidan boss da bindigarsa. Ihu kawai ta kurma tana buga tsalle. Sosai dariya take cin Janar yana ƙoƙarin dannewa sai da ta suɓuce. Ganin yana dariya ya sa doctor ya fara yi shi ma suna kallon juna. Iya tana ƙoƙarin kamo ta tana fuskewa, duk kunya ta ishe ta. Ga shi tun farko dama bata iya sarrafa Ladidi ba. Doctor ne da ya gaji da abin da take ga jama'a ana jiran shi a waje, ya sa ya buga mata tsawa tare da faɗin, ki nutsu yanzu ko in sa a zo a zuƙi jininki kuma. Firgigit ta dawo nutsuwarta jin zancen allura, sai ta ji kallon ya fice mata daga rai. Mugun tsoron dakta ya shiga zuciyarta, simi-simi ta dawo kusa da Iya tana zare ido. Iya ta ce, ke kam an yi mara wayo wallahi, ke da baki da lafiya kike tsalle-tsalle. Da sauri ta ce, ni fa lafiya na lau, ni dai ki ce kar a yi min allura, ba na so. Janaral ya ce, ai dama ba allura za a yi miki ba, dawo nan kusa da ni. Doctor ya duba ki kamar matsalar kunnenki, sai ya baki magani, ba zan bari ya yi miki allura ba. A ɗare ta je ta zauna inda yake nuna mata, sai harara doctor take yi. Bai lura ba yana can yana aikinsa. Ya ɗago kansa a nutse ya ce, Alhaji, meye matsalar ta ne? Iya da ba a tambaya ba ta fara zayyano masa abin da ya faru. A hankali ya ambaci sunan Ladidi wanda ya gani jikin kati, wato Amina, sai ya ga bata ɗago kai ta kalle shi ba. Da Ladidi ya kira ta da ƙarfi sai ta ɗago kanta tana kallon sa. Miƙewa ya hannunsa riƙe da wani abu. Ganin yana zuwa inda suke ne ya sa ta tsorata, ga wani abu a hannunsa. Kafin Janaral ya ankara ta buga tsalle. Wajen ƙofar fita suka tsince ta tana kici-kicin buɗewa ta fita. Janar ya miƙe da sauri yana kiranta, ko sauraron sa bata yi ba. Allah ya bata sa'a ta buɗe ta yi waje da gudu. Su Hakim na zaune a reception suka ga fitowarta kamar walƙiya ta yi ƙofar fita. Ɗalha gyangyaɗi yake bai ganta ba, kasancewar jiya baccinsa ragagge ne. Janaral suka gani ya fito hankali a tashe yake faɗin, tana ina ne? Ƙofa ya kalla ya ga girmawarta ta fita. Ya buga wa Hakim tsawa tare da faɗin, maza tashi ka je ka ɗauko ta, wato kana kallo ta fita baka yi wani abu a kai ba ko? Hakim ya miƙe da sauri ya fita yana ƙunshe dariya. Ya ji daɗi da Ladidi ta nuna wa Dadi wace ce ita. Janaral ya jingina da bango yana mamakin halin yarinyar kamar aljana, yanzu ya fara sarewa da lamarinta. Hakim na fita ya hango ta a bakin gate tana rigima da masu gadi. Dole sai sun bar ta ta fita, su kuma sun hana ta saboda ganin yadda ta fito daga ciki tana fella gudu sai ka ce mai taɓin hankali, kuma sun ga lokacin da suka zo cikin mota. Sosai asibiti yake da tsaro. A hankali ya isa inda suke, dama tun kafin ya ƙarasa ya yi shiri. Ya tattare hannun rigarsa, yana isa ya sunkuce ta sosai ya riƙe ta tamau. Ya haɗe ƙafafunta da hannayenta ya saɓa ta a kafaɗarsa. Ladidi ta dinga ihu tana zandare masa a baya. Hakim ya riƙe hannuwan balle ta doke shi. Sai ta kafa kanta a wuyansa ta gartsa masa cizo ko a jikinsa. Bai sauke ta ba sai da ya kai ta har ofis ɗin doctor. Iya ta ce, sannu, na yaba da ƙoƙarinka samari da baka ɗauko ta ba. Wallahi fita waje za ta yi, ƙarshe mu rasa inda take. Maza da ne ta likita ya duba ta.
Hakim ya ɓata fuska bai mata komai ba ya fara ƙoƙarin fita sai suka ci karo da General da Ɗalha suna ƙoƙarin shigowa. Dadi ya ce koma mu je ka riƙe ta a duba kunnen nata. Babu yanda ya iya ya koma ya zauna kan wata kujera. Ya jawo Ladidi tana turjewa ya riƙe ta tamau. A jikinsa doctor ya zo da abu a hannunsa ya kunna haskensa. Ya kafa kunnen Ladidi yana dubawa. Ihu take kurmawa tun ƙarfinta tana haure-haure tare da yakushin Hakim ko ta ina. Ganin haka ne ya sa Ɗalha zuwa gurin ya riƙe hannuwan nata tamau. Doctor ya ci Hakim zuciyarsa zafi take masa, yana jin kamar ya saki Ladidi ta faɗi ƙasa saboda yadda take ta faman dukan ƙirjinsa. Duk ta yakushe masa fatar hannunsa, ga majinarta da miyau duk sun ɓata masa jikinsa. Lokaci guda ya ji zuciyarsa na tashi, ƙyanƙyamin Ladidi yake sosai. Ya dinga kau da fuskarsa har doctor ya gama dube-dubensa ya matsa daga gurin. Da sauri ya sake ta ta faɗi ƙasan gurin, ya miƙe da sauri yana duba jikinsa. Saboda fargabar da suke ciki babu wanda ya damu da faɗuwarta a gurin. Ita ma bata damu ba ta miƙe zumbur tana sharɓe hawayen fuskarta. Janaral ya ƙaraso kusa da ita cikin taushin harshe ya ce, yi haƙuri kin ji Aminatu, kin ga ai ni na faɗa miki ba allura za a yi maki ba, kin tashi hankalinki. Kin tashi hankalinki da namu, ki yi shiru ki faɗa min me kike so in siya miki. Ya ƙarashe maganarsa lokacin da suke zama kujerar da ke fuskantar ta doctor. Tsabar takaici da ɓacin rai ya sa Hakim kasa cewa komai ya buɗe ƙofa ya fita a fusace. Doctor ya gama rubuce-rubucensa ya ɗago yana kallon General ya ce, Alhaji, gaskiya ta samu matsala. Gaskiya ta samu matsala daga kunnenta na hagu wanda ya dauɗe ba ta ji sosai ta ɓangarensa. Amma insha Allahu in an bi doka zai dawo daidai. Yanzu zan ɗora ta a kan magani kuma kullum za a dinga kawo ta ana mata wankin kunne tsawon sati 3. Insha Allahu idan aka yi haka. Janar ya ɗaga kansa cike da takaici yake neman Hakim a gurin sai ga babu shi. Girgiza kai yayi ya maida kallonsa gurin doctor ya ce babu damuwa doctor. Ina so ka tsaya min kan yarinyar nan domin ba na so ta rasa wani abu mai mahimmanci a rayuwarta musamman ma kunne. Domin jikin ɗan adam yana da mahimmanci, duk abin da ake buƙata zan biya. Doctor ya ce insha Allahu za mu yi iya iyawarmu. Matsalar daga yarinyar ne, Allah ya sa ta ba mu haɗin kai. Janaral ya ce insha Allahu babu matsala. Doctor ya miƙe tsaye ya ce mu je pharmacy zan haɗa mata magani. Gobe misalin 8 na safe sai a kawo ta domin a fara. Suka miƙe suka fita, a reception suka zauna, doctor shi da wata nurse suka nufi ɗakin magani. Janaral ya dinga laluben inda Hakim yake bai gan shi ba. Yusuf ya kalla da fuska a ɗaure ya ce ina Hakim yake? Kai a sunkuye Yusuf ya wato yana nufin mu tsaya jiran shi ya tafi da mota sai sanda ya ga damar dawowa ko me? Ƙasa da kai Yusuf ya cike da girmamawa, Janar ya ce ya kyauta ai. Suna zaune doctor ya dawo hannunsa riƙe da leda mai tambari da sunan hospital ɗin nasu cike da magunguna na sha da na ɗigawa a kunne. Doctor ya miƙa wa Janaral yana faɗa masa yadda za a yi amfani da su. Nan Janaral ya karɓi lambar account ɗin doctor ɗin domin ya tura masa da haƙƙinsa. Suka yi sallama suka fita. Hakim ne ya shigo asibitin cikin mota, Janar ya sauke ajiyar zuciya. A fili ya ce ka yi wa kanka ƙiyamun laili. Wallahi da ka bari mun bi motar haya sai na ɓata maka rai. Shiru yayi yana sunkuyar da kai ƙasa. Ya sanjo kaya yanzu sanye yake da wata lafiyayyiyar shadda gizna. Sai maiƙo take brown ce babu hula a kan shi. Sai sumar shi ta sha gyara da alamu sai da ya sake sabon wanka kafin ya dawo. General da kansa ya buɗe wa Ladidi ƙofar ta shiga, su Iya da Ɗalha suka shiga sannan ya shiga. Yusuf ya zauna kusa da Hakim ya ja mota. Dadi na ɗaga wa doctor hannu. General ya zurfafa a tunanin ya za a yi wannan bayan Allah su yarda da shawarar da ya yanke kan Ladidi. Zuciyarsa a dake ya kalli Mai Koko da ta yi tsumu. Tana shan esin mota sai zare ido take, ya ce Iya, akwai shawarar da na yanke kan Aminatu. Mai Koko ta kalle shi ta ce to Alhaji ai babu komai ka faɗa min na ji, ai kana da kirki kai kam, ko a cikin masu kuɗin samun kamar ka sai an tona. Lallai albasa ba ta yi halin ruwa ba, wancan yaron naka mai zuciyar kafirai da rashin imani. Ta faɗa tana hararar Hakim da ke driving. Takaici kamar ya kashe Ɗalha jin Iya da wata magana. Dan Allah ya jiyo yana ƙifta mata ido. Ko ganewa ba ta yi ba ta ci gaba da surutunta. Da gadi tana cike da jin haushin Hakim ɗin. Sai da Janar ya bari ta gama surutun nata sannan ya ce, dama cewa na yi, me zai hana Aminatu ta dawo hannuna saboda shan maganinta kan ƙa'ida. Idan ya so, idan lokacin da doctor ɗin ya ɗiba ya cika. Domin ya lura tsohuwar 'yar tartsatsi ce. Mai Koko ta kalli Janar baki na rawa ta ce, Janaral ya ce, "Iya, cewa na yi ki bar min Aminatu a hannuna domin ta fi jin daɗin karɓar magani cikin nutsuwa. Kin ga lalurarta tana buƙatar hakan. Za mu zauna da ita a gidana na nan garin tsawon lokacin da Dakta ɗin ya faɗa. Insha Allahu komai zai yi daidai." Girgiza kai Mai Koko ta ce, "Ayyo, yanzu na fahimci inda ka dosa Alhaji. Ni kam ban amince ba domin ba zan iya ba ku Ladidi ba ta zauna tare da wanda ya yi yunƙurin nakasta ta." Janaral ya ce, "Maganar ki haka take Iya, amma wannan karon ina mai tabbatar miki da cewa idan Hakim ya kuskura hannunsa ya sauka kan Aminatu da sunan duka, to babu shakka zan ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kansa." Girgiza kai Iya tai ta ce, "O'o, ni kam ban yarda ba Alhaji, kawai ka ba mu magani. Ai na ga lokacin da likita yake nuna maka yadda za a yi amfani da shi, sai in dinga ba ta." Shiru motar ta yi, kowa na tunani a zuciyarsa. Haƙiƙa Janaral bai ji daɗin rashin amincewar Iya ba. Ɗalha ya juya a natse yana kallon Janaral ya ce, "Allah kada ranka ya ɓaci kan hakan. Haƙiƙa na san zuciyarka ɗaya ka faɗa haka. Za mu baka Ladidi kamar yadda ka buƙata tunda ba nisa za ku yi da ita ba. Kuna cikin garin nan, sai in dinga kawo Iya tana ganin ta. Kullum ina ganin hakan ya yi ko?" Janaral ya ce, "Haka ya yi samari, na ji daɗi kuma da ka fahimce ni sosai da sosai." Iya ta kalli Ɗalha cike da takaici, gani ta yi fuskarsa a murtuke, sai ta yi shiru ba ta ƙara cewa komai ba. Sam ba ta son ɓacin ransa kasancewar shi kaɗai ne. Cike da mamaki suka ga motar ta tsaya gidan gonar da suke hira a kwanaki. Da sauri Iya ta ce, "Alhaji, nan ne gidan naka?" Da murmushi a fuskarsa ya ce, "I, nan ne, amma ba a nan muke da zama ba, ni da iyalina muna Abuja. Kwanaki na siyi gurin nan na yi gidan gona domin mu dinga zuwa hutu ni da iyalina." Caraf Ladidi ta ce, "Dama ba na faɗa miki ba, na ce gonar shi ne daga zuwa zan tsinko mangwaro ya kama ni ya ta duka ni da gonarmu. Allah ya isa ban yafe ba kuma sai na rama." Hakim tun sanda ta fara magana yake kallon ta ta miro yana jin wani ƙuttun baƙin ciki da takaici. Ji yake kamar ya tsayar da motar ya fitar da yarinyar waje, amma babu halin yin haka. Yanzu tunanin da yake ya za a yi ya bar garin domin dai ba zai iya haɗa guri da ita, yana jin zai iya kashe ta saboda yadda yake jin zafinta a cikin zuciyarsa. Dariya Janaral ya yi jin abin da Ladidi take faɗa, ya kalli Ɗalha da ke sunkuyar da kai cike da kunya ya ce, "Haka ne abin da ta faɗa 'yan samari?" Ɗalha ya sunkuyar da kansa ƙasa sosai ya ce, "Haka ne Alhaji. Mun siyar da gurin ne ni da mahaifina kafin rasuwarsa shekaru 12 da suka wuce. Sai dai ba duka ne gurinmu ba." Janar ya ce, "Ayya, Allah ya ji ƙansa da rahama, ya kyautata Haƙiƙa na san babbar matsala ce ta sa ya ɗaga gonarsa ya siyar haka." Ɗalha ya ce, "Haka ne Alhaji." Janar ya ce, "Ku fito mu shiga ciki, ai duk iyalina na ciki." Fitowa suka yi dukkaninsu banda Hakim, shi tun da ya fakin gurin da aka tanada domin ajiye mota ya ficewarsa, ya bar su cikin motar. Kai tsaye shahararren falo suka nufa dukansu. Iya sai kalle-kalle take tana ƙauyanci, ita ko Ladidi dama ba wannan ne zuwanta na farko ba. Hajiya Asiya na hakimce kan kujera da remote control a hannunta tana neman tashar kallo. Salima ta ɗora kanta a cinyarta suna hira suka ji sallama. Hajiya Asiya ta amsa a natse tana yi musu sannu da zuwa. Salima ta miƙe da sauri tana kallon Ladidi cikin tsoro. Janaral ya ce, "Bismillah, ku zauna mana." Ɗalha ya zauna yana satar kallon falo. Iya ma haka. Suka zauna guri guda da Ladidin. Cike da farin ciki Hajiya Asiya ta ce, "Alhaji, da alama wacce ce yarinyar." Ya ce, "Ita ce Momi, kin ganta ƙarama ko?" Ta ce, "Wallahi kuwa, zo nan kin ji mu gaisa," ta faɗa tana miƙa wa Ladidi hannu. Ƙin zuwa ta yi sai da Ɗalha ya buga mata tsawa sannan ta tashi tana zumbura baki. Mama ta ce, "Ka yi masa a hankali mana." Ladidi ta ƙarasa kusa da ita da sauri Salima ta miƙe ta bar gurin jikinta na ɓari. Kusa da daɗi ɗinta ta koma tana zare ido. Ya kalle ta yana faɗin, "Ga 'yar uwa na kawo miki, za ta zauna da mu sati 3 ta karɓi magani. Ɗan uwanki ya yi mata lahani, ke shaida ce kin gani da ido." Hajiya Asiya ta ce, "Alhaji, ban fahimci abin da kake nufi ba." Nan Janaral ya warware mata duk abin da ya faru da abin da doctor ya ce. Salati kawai take yi tana duba kunnen Ladidi ta ce, "O ni Asiya, yaro na nema ya jawo mana masifa." Mai Koko ta kalla ta ce, "Ku yi haƙuri don Allah, tsautsayi ne." Mai Koko ta ce, "A'a, babu komai, ai ya wuce, sai dai ga Ladidi nan amana ku kula da ita domin marainiya ce, zan dinga zuwa kullum ina duba ta." Hajiya Asiya ta ce, "Ai kar ki damu, insha Allahu zan kula da ita yanda ya kamata. Allah ya bawa zuciyoyinku haƙuri dai." Ɗalha ya ce, "Ai magana ta wuce, mu za mu tafi gida."
Miƙewa suka yi suna shirin tafiya, abin mamaki sai na ga Ladidi ko a jikinta. Ta nemi guri ta zauna gami da tsirawa TV ido, fuskar ta ɗauke da murmushi. Sai mutsu-mutsun daɗi take. TV ɗin Ɗalha ya kalla sai ya ga jarumi Salman Khan da kayan 'yan sanda a jikinsa. Yana suburbuɗar 'yan gidan boss. Ɗauke kansa ya cike da takaici, Iya ta kalle ta tare da faɗin, "Ladidi, mun tafi babu rakiya ne?" Ina, Ladidi na can tana kallo, ta ma manta da su a gurin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Maman Al'amin TV. Kar ku manta ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa yadda za a dinga sanar da ku da.